Aka zo aka ce to yanzu yarjejeniya za a yi. Shi Imam Hassan alaihi salam ya ga cewa magoya bayansa na hakika za su ƙare. Ƙarewar magoya bayansa, addinin sahihin addini, koyarwar addini sahihiya ta manzan Allah za ta dusa shi, zai zama kuma babu. Saboda haka sai yadda cewa to shikenan a zo a yi sulhu. Zai ba shi mulkin duniya, ya sallama masa, yanzu shi ke sawa, shi ke hanawa, shi ke da cewa a kai. Shi kuma shi ne wanda ke sa mutane hanya na sahihiyar koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane wannan? Shine imami muftaradu ta'a wanda Allah ya wajabta a yi masa biyayya, saboda yana sa mutane a hanya. Shi kuma awa ya je can ya je duk ya amfani da ƙarfin mulki ya sa ya hana. To sai aka yi wannan yarjejeniya, sai Imam Hassan bisa maslahan addini da ta hau kansa a daidai wannan lokacin cewa wannan shine wajibinsa na yanzu, shine tsamar da koyarwar manzon Allah sahihiya. In ba haka ba, in aka gama da shi, aka gama da sahabbansa, to shikenan addini kuma za a maida shi na jahiliya, za a birkita komai. Shikenan sai yadda aka yi abin da ake ce ma sulhu. Shi ma sulhun da aka yi, ya zo ya warware, ya ce ya yi sulhu da Imam Hassan, amma duk abin da suka yi cimmawa yanzu yana nan ƙarƙashin kafa sai ya take, ma'ana ba zai cika alkawari ko ɗaya. Na ɗan baro muku magana lokacin da Amirul Mu'minin ya samu tawaye, magoya bayansa suka yi tawaye, suka zama runduna biyu, aka samu makasansa a ciki. To wayansu ma da suka gaji da rigingimin sai suka koma kiristoci. Daga bin Amirul Mu'minin sun koma kirista kuma, sai suka bar addinin musulunci suka koma addinin kirista. Irin fitinar da Amirul Mu'minin ya fuskanta, shi yasa sai je bayan gari alaihi salam, sai je bayan gari ya samu wata tsohuwar rijiya, sai ya zura kafafunsa a ciki, sai ya dukar da kansa yana cewa ina Ammar, ina Ibn Tihiyan, ina Yasir, ina abin nan, ya faɗi a sahabbansa, manyan sahabbansa, ina wane, ina wane, ina zu shahadatai ne, ya ta faɗa su, ba ku san abin da ake mana, ba ku san halin da nake ciki ba, kuna ina, kun tafi kun bar ni a cikin wahala, ba ku san halin da nake ciki ba. To in yayi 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 sai ya taso, sai ya ji sauƙi cikin kirjinsa.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Nan to nan dai mahallin istirja'i ne, mahallin istirja'i ne. Sai ya ji sauƙi cikin kirjinsa, ba ku san me ake mana, ba ku san halin da na shiga ba, ba ku san abin da ake mana ba. To sai ya ji sauƙi. To haka Amir Mumin alayhi salam ya rayu. Bayan sai Imam Hassan shi ma ya zo yi wannan rayuwa, su ma shi ma suka bashi, suka haɗa kai da matarsa ta bashi guba, ana ce mata Ja'ada. Suka ba ta ba su ta bashi guba ya sha, ya fitar da duk abin da ke cikinsa. Duk sanda ya tsuguna sai jini da abin nan, tsokokin nama na hanji da hanta da sauransu. Shi kenan da niyan za a bata kuɗi, kuma an bata kuɗi za a aura mata Yazidu dan Muawiya. To haka dai ta karata, sai Allah ya jarbe ta da wani ciwo a ƙarƙashinta. Duk kuɗin da aka bata suka ƙare wurin magani. In mai magani zai ta ware kafafunta, mai magani ya balbaɗa magani, kuma bata warke ba. Ga tonon asiri, ga rashin nasara, ga kuma ta tafi da zunubin kashe ɗan manzan Allah imami. To haka al'amura suka kasance. To da abubuwa suka yamutse, suka hargitse, Muawiya yana nan yana ta tafiya da al'amuransa. Munafukan da manzan Allah ya bari sallallahu alaihi wa alihi wasallama 30,000 da kusan shida kamar yadda ake cewa, suka samu dama suka kutsa cikin wannan gwamnati. Wayansu malamai ne sun yi karatu, wayansu sojoji ne, wayansu mudara ne. Mudara shine wato masu gudanarwa, ƙwararru ne akan gudanarwa, tafiyar da mulki. Aka sassaka su, wasu hakimai, wasu dagatai, wasu sakatarori, wasu kaza, wasu kaza, wasu kaza. Shikenan gwamnati ta miƙe.
Har sai da aka kai shekara ta 60, kusan shekara ta 60, don wannan shekarar ne shi Muawiya ya zan babu. Yana ta tunanin ya za a yi ya samar da magajin gari wanda zai gaje shi bayan bayana. Ba zai so mulkin nan ya fita daga hannunsa ko daga gidansa ba. Sai Mugira ibn Shuba, shi ma amininsa ne, tare suke kud da kud. Mugira ibn Shuba da shi da Amr ibn As, abnan Abdullah bin Shaw Abdullah bin Fodi daga Abdullah bin Rahmati, a cikin littafinsa na tarihi ya rubuta, ya ce wanda ya lalata addinin musulunci shine Mugira ɗan Shu'ba. Ya ce duk alhakin al'ummar na kansa, saboda shi gwamna ne, na jin a Kufa, shi gwamna ne, kamar na jin kamar a Kufa yake gwamna. Ibn Ziyad kuma na jin ko a Basra ne. Ala halin dai gwamna ne daga cikin manyan garuruwan nan, shi gwamna ne. To sai suka samu tsama tsakanin Muawiya da Mugira bin Shuba, suka samu rashin jituwa. Sai yana barazanar zai tube shi, sai yana barazanar zai tube shi. To sai ya zo suka zauna da ɗansa suna magana, ci ga mutumin nan, kaga abin da yake mana, yana barazanar zai raba ni da wannan kujera. To ban shi na san yadda zan yi. Ya ce baba ya za ka yi? Ce banni da shi, ba ni ba ne, kyare shi. Sai je same shi, ya zo da niyan in ya zo an tuɓe shi kenan. To amma dai sai ya zo, sai ya dawo da ƙarfi, da ƙarfin gwiwa. Da ya zo sai same shi, sai ce mashi kai ka tsufa, ni ma na tsufa, duk mun kusa barin wani al'amarin, duk mun kusa tafiya, amma na hararo abin da kai baka hango ba. Ya ce menene? Ya ce ɗanka Yazidu shi ya fi dacewa ya jagoranci al'umma bayan baka nan. Kuma ni na fara wannan aikin a garinmu, na fara ce mu mutane su yi mu baya a asirce ba tare da ka sani ba. Ya ce da gaske haka kai? Ya ce je ka ci gaba da aikin ka, yanzu an haɗa maka ma har da sauran garuruwan, kai ne babban gwamna yanzu. Daga nan ya sa Mu'awiya ƙaimi akan karɓar mubaya'a a hannun mutane cewa Yazidu ne zai gaje shi bayan bayana. Sai ya koma gida shi Mugira, ya samu ɗansa yana annashuwa, yana murmushi. Ya ce baba yaya? Ya ce haba yaro, na zo maka da albishir. Wannan mutumin na sa kafarsa a kan likafa. An san likafa? Yara ba san likafa ba ko? Abinda ake takawa a hau doki, in aka taka sai a ɗauke kafa guda sai a ɗora akan doki, to likafa kenan. Na ɗora shi, kinaya ne akan ya ɗora shi akan wani matsayi, akan wani ra'ayi. Na ɗora shi akan likafa, ba zai sauko daga kan wannan dokin na son zuciya da na ɗora shi akai ba sai an zubar da jina ne, sai an zubar da jina ne. Jika jika yadda muka yi da shi. To haka suka yi. Daga nan sai Muawiya ya aika da kira birane cewa a yi mubaya'a ga Yazidu, in baya nan Yazidu ne khalifa, in baya nan Yazidu ne khalifa. Shi kuma Yazidu kowa ya san wane ne shi, mashayin giya, baya sallah, musamman ma ya girma akan a wajen dangin na uwa waɗanda su kamar kiristoci ne, ya girma a hannunsu, kuma ba ruwan shi daɗa ƙanwarsa ce ko yayarsa ko ƙanwar mahaifinsa ko ma mahaifiyar tasa, duk ba ruwan shi, duk sai fita kansu. Kuma baya fita daga cikin giya, kamar mai shan taba ya kunna wannan ya kashe wannan, to haka yake shan giya. Yana wasa da lokacin ana irin kaman wasa da birai da sauran dabbobi haka, burgewa ne a wancan lokaci. Saboda ka shi bai da abu, bai yana ma da biri wanda da jakinsa na musamman wanda ake ɗora birin akai a ja, saboda shi an sa masa wannan abun a cikin zuciya, sai yana son wasa da dabbobi musamman birai, wanda kuma ƙarshe shi ya zo shi ya zama kaman ajalinsa ba. To haka Mu'awiya ya kafa wannan, duk na sassaƙe muku abubuwa da yawa. Haka Mu'awiya ya kafa wannan. Shekara ta 60 sai Mu'awiya ya kwanta rashin lafiya, ya kuma zama ya rabu da duniya. Wannan bai'a wadda ya nemi ya ɗauke ta ko'ina, har da Ummul Muminina, har ya je wajen Ummul Muminina Aisha yana neman ta taimaka masa a yi wannan mubaya'a ga ɗansa. Ta ce cikin wanda suka gabace ka wa kaga ya tsaye da ɗansa takara? Sai ya shiru, ya shiru, bai ce komai ba. Ashe ya ƙulla wannan abin cikin ransa, saboda tana tasiri, in ta yi magana za a saurare ta. Saboda haka sai ibn nan sai da ya zo aikin kaman umra ko haji, sai sa a gayyato ta. Ashe ya yi rami, an daddasa masu cikin ramin tsaitsaye masu guba, an sa darduma ko wani abin kyalle an lulluɓe. Yana zuwa ya ce ta zauna, ga wurin zaman kenan Ummul Mumin. Tana zama sai burum sai ta fada, masu guba suka sassoke ta, aka hiddo ta, shikenan kuma da shi ajalin kenan, saboda kar ta ba da labari. Kuma tana jin dama, tana jin haushinsa, ya kashe mata ɗan ɗan uwa Muhammad ibn Abi Bakar, yana gwamnan Amirul Mu'minin a Misra, yasa aka kama shi, aka kashe shi, aka daddatsa shi, aka fafe jaki, aka kwakwara abin da ke cikin, aka zuba namansa a ciki, aka banka wuta. Shi yasa har ta bar duniya ba ta cin gasashen nama. Da an gasa nama ta ɗauko, sai hankalinta ya tashi, sai ta tuna yadda aka gasa ɗan uwanta, sai ta fasa cin gasasshen nama ɗin. To dai haka shi Mu'awiya ya yi nasa yayi. Wannan duk na tsatsallake muku abubuwa da yawa, don bayan an dawo daga Siffin ya aika da su Busur bin Arta'a da wa'insu masu kama da irinsa, wanda suka shiga duk inda Ali ke da iko alaihi salam, sun kai farmaki, sun kashe mutane. Daga cikin wasiyar da ya musu hadda cewa kar ku bar bango tubali akan tubali, sannan kuma ku rusa gidaje, ku kama dabbobin mutane ku kora, kuma ku ka hannu ya yanka shi da wuka, mata ta haukace, saboda an masu wannan wasiyan cewa kar su bar kowa, su kashe kowa, babba da yaro. Ina ji shine masu wa'annan 'yan ta'addan ISIS da 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan salon da suka ɗauka kenan, tunda an rubuta ne, an rubuta ne, suka ɗauki wannan salon na daddatsa kan mutane. An lura ai, ina jin ba daɗewa akwai wayansu wanda suka kashe mutane, suka fito antan suna ci. Akwai kuma wanda suka kashe mutane, wannan 'yan a nan Najeriya nan suka kashe mutane, suka daddatsa kawukan, saboda Khalid bin Walid ya yi haka nan, shi kuma daga Banu Umayya yake, wannan makarantar ya karatu. Suka aza kai ɗaya nan, kai ɗaya nan, kai ɗaya nan, kamar murhu, suka aza tukunya suka dafa abinci. Na ji Asiriya ne, Asiriya ne, saboda wannan makarantar ta Mu'awiya suka yi. To shi yasa sai zamana sai suka ɗauki wannan usulubin, in sun shiga gari sai su tarwatsa mata da yara, su kakkama mata. Wannan kidnapping da ake daga can ya samu asali, asalinsa kenan. Ya ce fa innahu aqarahu lil qalb, ya fi ciwo ga zuciya. Mutum yana ganin matarsa a kora ta, ko diyarsa ko ɗansa a kora su, a rusa gidaje. Saboda daga usulubi da salon da Muawiya ya ba da umarni a yi magoya bayan Amirul Mu'minin Ali, daga nan 'yan ISIS suka samu wannan salo, suka zama 'yan Boko Haram, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan ta'addan nan. Daga nan suka samu wannan karatun ake yin shi yanzu. Turawa suka ce mun fi ku iyawa, suka karɓe. Yanzu Faransa da Amerika da sauransu sun kware da wannan a cikin ƙasashen al'ummar musulmi: kashe mutane, tarwatsa gidaje, a banka wuta, a yanka mutane. Mutum ya ce la ilaha illallah a yanka shi, a kwantar da mutane ana yanka su. Kwanan na ga wani kilo ana yanyanka mutane, ko a Maiduguri ne ko a ina ne, ana yanyanka mutane ba kar yankan rago ba, a kwantar da mutum a yanka. To usulubin Muawiya ne wanda ya koya masu Busur bin Arta'a da tawagarsu, ya ce su shiga su yi magoya bayan Ali haka.
Shine Tura suka kwafa, salon da suka kwafa suka yi shine yanzu abin da suke yi. Ka gani? To haka abin ya kasance. Saboda haka sai ya karɓi abin nan mubaya'a a hannun mutane, wasu kuma da yaudara. Da ya zo Madina ya iske manyan sahabbai, sauran sahabbai, ya keɓe da su a cikin ɗaki, ya ce to na karɓi mubaya'a ɗana a wurin sauran mutane, ku ne wakilan mutane, mutane na waje suna sauraron abin da za ku faɗa. Ya sa kowane mutum cikin manyan aka tsaya kansa da zarar takobi, cewa in ya ce tak a kashe shi. Suka shiru. Ya fito waje ya iske mutane hululululu, ya ce to jama'an nan da ke cikin ɗaki sun mun alkawari sun yi mubaya'a, gashi gashi da sauran. Shikenan mutane ba da suka iya suka bi. To manyan su an riga an tsorata su, an tsorata manyan nasu. To haka dai har Mu'awiya ya zo ya mutu, kuma aka je aka binne shi. Sai mubaya'a ta kankama. Amma kamun ya bar duniya ya yi wasiya wa shi ɗansa Yazidu cewa to za ka haɗu da turjiya musamman akan Husaini da Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Zubair, wayannan abadila ɗin za ka fuskanci turjiya a gabansu. Idan sun gagare ka to kai amfani da Muslim bin Uqba. In mutanen Madina suka gagara ko sauran wasu mutane, ka aika musu da Busru, ka aika musu da Muslim bin Uqba ya maka maganin su. Sannan kuma ka tabbata Husaini ya yi mubaya'a. In Husaini bai yi mubaya'a ba, ba fa wanda zai bi ka. Cikin masu bashi shawara suka ce mashi to yanzu ya zamu mu dankare Yazid akan al'umma, alhali yana shan giya, yana rawa, yana kaza, yana bai ma da alaman dan gidan addini ne, bai ma da alaman addini tare da shi. Sai mai ba da shawaran ya ce za mu yi ma mutane mugu-mugu, za mu yi masu kwalo-kwalo, mu ga cewa ya dan a kira shi a yi masa nasiha ko dan wata ɗaya ko biyu ko uku ya dan yi kama da mutanen kirki, shikenan kuma sai a yi masa mubaya. To shi yasa sai Imam Hussein alaihi salam ya turji, ya ce shi ba zai mubaya ba. Wanda daga nan ne karatunmu zai kusan zai fara. An gane yadda abin ya taho tiren tiren? To, ba mu tsaya mun yi tahalilat ba, don shi yaƙin Siffin ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa, yaƙin Jamal ya ƙunshi abubuwa da yawa, suwa suka taka rawa, mutum nawa aka rasa, ya ne ne abin ya faru, menene mafarin yaƙin ya karkare Siffin, menene mafarin yaƙin ya karkare, Khawarijawa da suka yi Imam Ali bore, wacce rawa suka taka, wani barna suka yi a cikin al'ummar musulmi, wanda su ne yanzu suka wanzu, gyauransu suka wanzu har zuwa yanzu. Daga nan su kuma aka gina wahabiyanci a kansu. Shi kuma shine wahabiyanci, hawarijiyanci shine wahabiyanci. An lura ai. Saboda ka sai addini ya tarwatse, ya daidaita. Sai ka ji malam can yana bada fatawa, wancan yana bada fatawa, wancan ya rawaito hadisi kaza, wancan ya kirkiro hadisi kaza, har ma wani da aka gano yana kirkiran hadisi, aka kama shi, za abin ana ce mashi Ibn Abul Auja, yana kirkiran hadisi, aka yanke masa hukuncin kisa. Sai ce na kirkira maku hadisi 4,000, 4000, 4,000, uharrimu fi hal halala, ina haramta halal, wa uhallilu haram, ina halasta haram. Hadisi 4,000 kuma na sa kuna ta ibada da su, kuna sallah, kuna azumi, kuna zakka, kuna komi kuna yi a ciki. Yana cikin Mizanul Itidal na Zahabi, juz'i na 2, shafin 644, da wanda aka buga a Darul Ma'rifa, Beirut, shekara ta 1382 Hijiriya, ɗaba ta farko. Wannan kenan. Hamad bin Zaid ya ce zindiƙai sun ƙirƙiri hadisai a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ƙirga, an tace, an samu hadisi 12,000. Wannan shine Al-Khatibul Baghdadi da Kifaya fi ilmin riwaya, Duka dai littafai ne na sunna masu tace hadisai. To shi yasa ya mawo yanzu muka samu waɗansu wanda suke ganin cewa baki ɗayan hadisai ba za a aiki da su ba, saboda wala'alla sun yi bincike sun gano irin waɗannan matsaloli ɗin. Saboda haka Qur'ani kawai za a tsaya kansa. Sai muke ce musu a'a, wannan kaman akwai takaita fahimta, don manzon Allah ba kurma ya rayu ba, yayi magana. To maganganun kuma akwai mutanen kirkin da suka ji suka kiyaye ko? To wannan mutanen kirkin da suka ji suka kiyaye suka ce mana manzon Allah ya ce kaza, to da maganganun su za a dogara wurin wannan fassara wannan ayoyi. So amma in aka samu raunanan hadisai ko ƙaryatattun hadisai irin waɗannan da aka kirkira, wannan sai a wurgar da su. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in an ruwaito, in an gaya muku magana ta, kuka ji kuka auna da Alqur'ani ko ga ta saba, to ku wurgar da ita, ba ni na faɗa ba. Imam Sadiq alaihi salam ya ce mu ma Ahlul Baiti, in kuka ji an ce mun ci, kuka auna da Qur'ani, in yayi daidai ku karɓa, an bai daidai ba ku nana shi da bango. Saboda haka masu cewa Qur'ani kawai za a bi sun takaita. An lura ai. Masu cewa a'a, dukkan hadisai daidai ne, su ma kuma sun wuce gona da iri. An lura? Masu cewa dukkan hadisai daidai ne, dukkan sahabbai da suka rawaci hadisai duk ba matsala, duk daidai ne, tunda dai hadisin annabi ne, kuma ya ga annabi, ya ji daga annabi, kuma ya to daidai ne, sun wuce gona da iri. Wanda suka ce ba za a karɓi hadisi ko ɗaya ba sai Qur'ani, su kuma sun takaita.
Ƙara ma lafiya.
Saboda annabi ba kurma ba ne, yana magana. Kuma akwai mutanen kirkin da suka rayu tare da shi, masu gaskiya, amintattun da Allah ya yabe su, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, wannan su ne muminan gaskiya. Wannan muminan gaskiyan sun ɗauko zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. ‘Ya'yan manzan Allah, ba wanda zai tuhumi ‘ya'yan manzan Allah da ƙarya. To sun kiyaye hadisan mahaifinsu, saboda haka ba mu da matsala da wannan. Wanda suka rawaito mana hadisai ingatattu daga mutanen kirki ko daga 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wa alihi ko daga manzon Allah kai tsaye, daga waɗannan da Allah ya yabe su, ya jinjina masu, ya ce masu ulaika humul mu'minuna haqqan, min almu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah, irin waɗannan ayoyi sun tsarkake su. To wannan hadisan suna aiki, kuma ana aiki da su a wurin fassaran Alqur'ani da wurin wato ainihin bayanin hukunce-hukuncen da manzon Allah ya yi ya faɗa. An lura? Amma idan aka kwatanta hadisi sai aka ga yayi karo da aya, to sai gaskiya a wurgar da shi kawai, bai da wani ma'ana. Saboda ba da za a manzon Allah ya saba ma Allah, ya faɗa abin da zai warware abin da Allah ya faɗa. Zai yiwu? Ha, ba zai yiwu ba. Saboda haka hadisin da ya zo da ta'addanci, yana koyar da ta'addanci, ko ya zo da wannan cin mutuncin manzon Allah, kamar a ce manzon Allah na da kwarkwata, wal iyadu billah, ko a ce iyayen annabi na wuta, wal iyadu billah, ko a ce manzon Allah yana bawali daga tsaye, wal iyadu billah, ko a ce manzon Allah kaza, irin wayannan hadisan. To duk wayannan hadisan nana su da ƙasa za a yi, wurgi da su za a yi, jifa da su za a yi bayan baya. An lura? Amma hadisan da suke tabbatar da wa'innaka la'ala khuluqin azim, kamar misali mazala na cewa sibabul muslimi kof nan fusuqun ko wa qitaluhu kufrun. Zagin mumini ko zagin mumini fasikanci ne, faɗa da shi kuma fita abin nan butulci ne, ba kafirci na fita musulunci ba, wato mutum ya watsar da ayoyin Allah madaukakin sarki. Wannan sun yi daidai da wa innaka la'ala khuluqin azim, ya yi daidai da wannan. Saboda haka wannan hadisin zai zama ingantaccen hadisi kenan, saboda ya yi daidai da aya. Annabi yana kan manyan tadodi, sai kuma cikin manyan tadodin sai ya ce kada ku zagi mumini, saboda yin haka nan fita fasikanci, faɗa da mumini ba dalili kafirci ko kuma butulci ma'ana. Kaga yayi daidai da aya. To wannan kaga karɓaɓɓen hadisi kenan. Daidai irin wayannan duk hadisin da aka gwada ya aka yayi daidai da aya, to karɓaɓɓen hadisi kenan. Wanda bai daidai da aya ba a ajiye kawai, a manta da shi.
Saboda haka da wa'ancan da suka tafi akan dukkan hadisai ingantattu ne, dukkan sahabbai adalai ne, sun wuce gona da iri, sun yi azarbabi. Ba gaskiya ba ne, saboda mutane ne suna kurakurai, ba masumai ba ne, ba annabawa ba ne. Ganin su da annabi bai wadatar ba, sai idan sun yi faman ya amal mithqala zarratin. Ko kaga annabi ba, amma baka yi nan aikin ƙwarai ba, to me amfanin ganin naka da shi? Bai amfane ka ba. Faman ya amalu mithqala khairan yara wa man ya'malu mithqala sharran yara. Ko kaga annabi sai in kai aiki mai kyau. An lura yawa. So kasantuwan sun ga annabi ba yana nufin shikenan duk abin da suka faɗa kuma shikenan. Ballantana ma wani daga cikinsu masu ruwayan hadisin da aka ce mashi kaiwa ne saboda Allah wurin annabi kaji wannan, ya ce kai gaskiya wannan daga jakata na fito da shi, ma'ana ƙarya ke ma annabi, gaskiya wannan daga jakata na fito da shi. To wannan yanzu duk abin da zai gaya maka ka sani ko daga jakansa ne ko ya ce kuma aka ce to me yasa kake cin abincin gidan Muawiya amma kuma kana sallah bayan Ali? Sai ya ce ai tuwon gidan Muawiya ya fi daɗi, sallah kuma bayan Ali ta fi karɓuwa. To da irin wannan da irin wannan, wannan shine abin da ya kai ma musulmi da musulunci suka samu kansu a halin da suka samu kansu a ciki. Sai zama an bar koyarwar Islamul asil. Duk abin da ya saba ma halifa ko sarki na addini, to sai ya sa wani malami ya kirkiro masa hadisi. Da lokacin har lokacin daular Banu Abbas an yi wannan. Khalifa ya kira wani malami ya ce masa, yana riƙe da kurciya ko tantabara yana wasa da ita. Ya ce me kaji manzo Allah ya faɗa game da wasa da kurciyar nan? Sai ya ce haddasa ni an wani an wani, annabi ya ce wasa da kurciya, ya faɗi hadisi mai falala. Aka ɗauko dinari cikin jaka aka bashi ya fita. Ya ce masabansa na san ko da na ga ƙiye ƙiye maƙaryaci, annabi bai faɗi wannan ba. Haka nake so a kirkira mana hadisi kawai shi kenan. Ƙiye maƙaryaci, malam maƙaryaci. To sa nan da yawa, kuma su ne ake ta karantarwa, ana ta karantar da wa'annan hadisan. Mutane suna ta shiga rudani kan ƙadiyya guda, sai ai saɓani 10, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya fahimci hadisi kaza, wancan ya fahimci, saboda an bar wanda su ne hakikanin da manzon Allah ya bari, wanda manzon Allah ya bari su koyar da addinin. Ya ce kuma a tambaye su, a koma zuwa gare su. Ba a tambaye su ba, ba a koma gare su ba, aka ma kashe su. Shikenan. To wannan shine abin da yaran masu koke-koke ba mai kula da su ne, ko zafi suke je ne a fidda su waje su sha iska. Wannan kenan. Ya Allah. Haka abubuwa suka kasance har lokacin Amirul Mu'minin alayhi salam yana cewa قد عملت الولاة قبلي أعمالا خالفوا فيها رسول الله صلى الله عليه وآله متعمدين لخلافه. Haka ya faɗa. Khalifofin da suka gabace ni sun yi wasu ayyukan da suka sabawa na manzan Allah da gangan, muta'ammidina, da gangan don su saba manzan Allah suka yi. Naqidina li ahadihi mughayyir sunnati, sun warware alƙawalin manzan Allah, sun canza sunnarsa. Walau hamaltu nasa ala tarkiya, in na ce mutane sai an bar wannan abin da suka koya cikin shekaru kusan 25, wa hawaltuha ila mawadi'iha, na maida su yanda suke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, la tafarraqa anni jundi hatta abqa wahdi. Yace jama'a ta za su watse sai zan zama ni kadai, saboda kowa sunnatul shekhai ne ke aiki da ita, sunna wa'annan magabatan guda biyu. Aw qalilun min shi'ati alladhina arafu fadli, ko kuma magoya bayana da suka san yan kaɗan wanda suka san matsayina.
Wa fardu imamati, da wajabcin biyayya gare ni, min kitabillahi azza wa jalla, daga littafin Allah madaukin sarki, wa sunnat rasuli sallallahu alaihi wa alihi. Saboda mi? Saboda wata rana ya ce ma mutane, ya ce ya jama'a, sallan nafila ba a jami'i in banda wanda sunna ta zo, kamar sallan idi ko sallan roƙon ruwa, wannan ana yin jami'i. Amma sallah tun daga tarawihi har zuwa sauran nafiloli ba a yin jami'i. Jama'a kowa ga azumi ya zo, kowa ya tarawihinsa a gida. Sai wani zara takobi ya ce wa sunnata umara, ya sunna Umar za a canza. Saboda shi ya haɗa mutane cikin Ramadan, ya ce masu, ya sa masu liman, ya ce masu kuma ni'matul bid'atu hadhihi, madalla da wannan bid'a din, madalla da wannan bid'a. Kuma har yanzu wannan sunnan annabi gida ake tarawih, sunnan Umar jam'i ake. Sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Sunnan annabi gida ake, saboda ɗaya ga wata da ya fito ya sallah masallaci, gobe mutane suka karu, jibi mutane, gata suka karu, sai ya shige gida ya ce ba a farlanta muku wannan ba, kuma aka ci gaba ta yiwu a farlanta, kowa ya yi abinsa gida. Har na ga ina jin ko mai Ishmawi ne da yake ya kawo maganan azumi ko ya ce abinda aka fi so a yi sallan tarawihi a gida, illa an ta ta'attalar masajidu, ko wani bai kama da haka tsohon karatu, illa an ta ta'attalar masajid, sai idan zai zama masallaci ya ko sauyi a maida shi yadda manzon Allah ya gina, ai kaga ba karamar rigima za a yi ba ko. Shikenan. Walam yardu bi sunnatir rasul badilan, ba su yarda da sunnar manzon Allah ta zama ita ce za ta zama makwafi ba daga sunnan wa'annan wa'anda suka gabata, saboda an riga an tallata musu wannan sunnat kitaballahi, sunnat nabihi, da kuma sunnan wanda suka gabata, shaykhaini kenan, manyan mutane guda biyu. To haka Imam Ali ya ta fama har aka yi masa bori, aka yi tawaye, aka yi abin da ya faru ya faru, wanda nace ba za mu yi magana aka yi ba. Wa kanat natijatul masa'i, natijatu tilkal masa'i, wannan fafutuka da aiki da shi Muawiya tashi tsaye haikan yana yi, annal muslim wa ghayr muslim منذ ahad Muawiya wa ila al-yawm arafu Rasulullah wa ibn ammihi wal khulafa thalatha wa shiyati islamiyya ukhra min hilal ma wada'a min hadithin ala ahad Muawiya wa kama arada Muawiya. Sai zama ba abinda mutane suka sani tun daga wancan lokaci har lokacin halifofin nan guda uku, har lokacin shi Muawiya, ba san komi ba sai abinda aka kirkiro aka sanya shi a cikin wato ainihin hadisan al'ummar musulmi. Saboda haka sai zama abin da ya faru ya faru. Saboda haka Muawiya ya samu dama ya musanya musulunci kamar yadda yake bukata, hukunce-hukuncen musulunci kamar yadda yake bukata. Kuma wannan abu dai ba ɓoye yake ba, mun yi bayanai na doron goron sallah na faɗa, nan ma wurin wani bayani na faɗa akan cewa ga bidiyoyin ga su nan. Amma a dunkule mutum zai je ya samu littafin da ake ce ma an-nass wal ijtihad, in ya duba to zai ga ayoyi, ga yadda Allah ya ce, ko hadisai ga sahihai, ga yadda manzon Allah ya faɗa, ga yadda khalifa ko sarki ya yi tasarrufi da wannan aya ko wannan hadisi din, kuma shi kanshi ake har yanzu, ga yadda ya sarrafa ayan ko yadda ya sarrafa hadisin, ga yadda manzon Allah ya faɗa ko ya tabbatar, shi kuma yanzu ga yadda ya mai, ga yadda sarki ko khalifa ya maida, ko kuma wani sahabi ya faɗa a ra'ayinsa. Don su kansu suna ta rigima cewa to in sahabi ya faɗa ba bai ce ya ji wurin manzon Allah ba, in ya faɗa ya zama hujja ko bai zama hujja ba? Hal qawlu sahabi hujja am lam yakun hujjatan? Zancen sahabi hujja ne ko ba hujja ba ne? Su kansu sun samu rigima a tsakaninsu. To shine, to haka al'ummar musulmi ta zama a wannan lokaci na shekara ta 60 bayan hijira. Saboda haka sai dan karama mutane shekara ta 60 bayan hijira, inda ma tuwafiya Muawiya fi sanata 60, lokacin da Muawiya ya mutu shekara ta 60, wastaula ala al-hukm ibnuhu Yazid. Yazid ya mamaye, ya zama shine khalifa yanzu.
Fama kana amama sibdin rasuli wa warithu, ba abin da ke gaban dan manzan Allah jikansa imami illa wahidatun min isnatayn, ɗayan biyu ne kawai, zaɓi ɗayan biyu ne, immal bai'a wa immal qital, ko dai mubaya'a. Imam Hassan abin da ya hau kansa sulhu, yayi sulhu, haka ne. Imam Husaini kuma ɗayan biyu ne, ko ya miƙa wuya ko ya mi ko a fito a fafata, ba da zaɓi. Shi ko Imam Hassan da yake yana da zaɓi, bayan an fafata ya ga cewa akwai matsala, sai ya sakar masu, ya koma yana ba da karantarwa. To haka zaka ga duk a'imma kowa a zamaninsa abin da ya dace da zamaninsa shi yayi. An lura ai. Haka in ka dawo misali Imam Zainul Abidin alayhi salam, shi kuma sai zama aikinsa shine koyar da tarbiyya, tarbiyyantar da mutane da koya mutane addu'o'in da za su ɗamfaru da Allah. Shi yasa muka samu Sahifa Sajjadiyya, yadda za su ɗamfaru da Allah maɗaukakin sarki. Yana sayan bayi kuma ya karantar da su, ya karantar da su gida, suna masa hidima, yana karantar da su. In an zo sallan idi sai ya yanta su, ya ce kowa ya kama gaban sai ya tafi garin su, abinda suka ji na hukunce hukunce su je su isar. Shi yasa za ka ga irin ƙasashen India, Bangladesh, nan ma Afirka da masu Lebanon da sauran irin wayannan sassanin, za ga da yawa irin wayannan bayan da ake imamu ke yantawa su tafi, su suka kai wannan karantarwa. Na ga China jiya, binnan mutanen India kai kan iyakan China da India, wannan daidai wannan boda ɗin an ɗaga tutan Imam Hussein alaihi salam, ana zama Ashura. Waye kai shi a can? A za irin wannan ne aka yanta suke tafiya, kowa ya koma ya gane garinsu, sai je kafa makaranta. To shi kuma wazifansa kenan, abin da ya hau kansa kenan, ko ba lura ba. Da Imamul Baqir alaihi salam ya zo, shi kuma sai ya zama yaɗa ilimi ne aikinsa, sai gagarumin makaranta wadda wato ainihin duk abin, saboda lokacin akwai rigingimu tsakanin daular Banu Abbas da daular Banu Umayya, ana ta rigingimu. Shi kuma sai ya samu daman assasa makaranta da yaɗawa. Lokacin da rigima ta kai kololuwa, shi kuma Imam Sadi, Imam Baqir ya tafi, sai Imam Jafar Sadiq ya zo alaihi salam. Shi kuma sai ya samu dama ta inda ya zama na a makarantansa a aji guda ana sa mutum 4,000 masu ɗaukar karatu daga nisan.